Sai wani ya taho a guje izo ida ki bayan motarsa. Da ida ki bayan motar nan taya mai da ta fashe. Ya yi mata lahani. Shine ya fito. Yazo ya ce, malam, kaga abin da kai wa mota. Kuma ni ina kan ka'ida. Saboda haka yanzu abin da za a yi, mu je a lissafa duk damejin da kai wa motar nan ka gyara mun, shikenan. Sai ya ce da shi, wallahi malam, a yanzu ma banda yunwa ni ba abin da nake ji. Gidana ba abinci, kuɗin da zan sai wa iyalai na abinci ma babu, babu, ban da su. Yace kuma in dai kace sai dai mu je a yi wani, sai dai a yi tazantuka, babu wani abu, don ko ban da abin da zan gyara ba. Ba ka da abin da za ka gyara miki? Wallahi ban da shi. Sai ce to abin da za a yi, zan baka aiki. In na baka aikin shikenan sai ka tafi, ni ma in tafi. Sai wani aiki za ka bani? Sai ɗauko biro takarda ya rubuta, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Sai wannan nake so ka je kai kafa 110,000 ko da 12 ko da 11 ne haka dai yace. Sai kai ka yi shi kawai dan hadiya ga annabi. In dai kai haka to na yafe maka, in ba kai ba kuma za mu haɗu da kai a gaban Allah. Ce aikin da zan baka kenan. Yace wallahi zan yi. Yace zan yi. Sai ya tafi, shi ya tafi, shi ma ya tafi. Ya tafi je shi aka gyara man motar, sai shiga harkokinsa. To wajen shekara 2 sai suka kurin yana tsaye sai ya ga mutum ya zo ya tsuguna ya gaishe shi. Ki malam, baka gane ni ba? Yace wallahi ban gane ka ba. Sai yace ni ne wanda na rushe ma motarka kwanakin baya, shekaru 2 da suka wuce. Yace eh. Yace ka bani wani aiki. Yace kuma na ɗauki wannan aiki na yi. Ke daga rana ta farko da na fara salatin nan, rayuwa ta yadda ka san kullun kwance kulli ake haka nake samun rayuwa. Yace yanzu miliyoyin da nake da su yanzu ni kaina bana ce da kai guda nawa bane. Saboda ka yace babban tashin hankali na a ina zan ganka. Yau kuma gashi Allah ya haɗa. To kaga da me aka yi amfani? An yi amfani da tazkiyar da manzon Allah ya zo da ita. An yi amfani da tazkiya ta tsarkake ruhin ɗan.